Kamar sake saduwa da ku daga wani shirin namu na Daga Masu Kallon Mu. Bisa al'ada, wannan shirin Daga Masu Kallon Mu shiri ne wanda yake ƙoƙarin amsa tambayoyi, shawarwari da kuma ƙorafe-ƙorafe da kuka turo mana ta shafin mu na zumunta. Yau ma mun leƙa shafin mu na zumunta inda muka samo tambayoyi da kuma ƙorafe-ƙorafe.
Mun samu tambaya ta farko daga bakin Bukhari Mu'azu, inda yake cewa mu ma a nan Masar, wato Egypt, muna kama ko har yanzu a Nilesat, sai dai ba mu san ko a nan gaba ba zai ɗauke. Da fatan a nan ba sai mun sake neman ku a wani channel ba. Saƙo na gaba mun samu daga bakin Muhammad Sani Rigacikun, inda ya ce Arewa 24 na ma kama ku yanzu haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malam Muhammad Mustapha daga Kaduna. To alhamdulillah, daman dai wannan shine buƙatar mu, kamar yadda kuke biye da mu kuna jin irin bayanan da ake akan wuraren da ya kamata, hanyoyin da za a bi a kama wannan tasha, kuma har ma Allah subhanahu wataala ya sa kai ka bi kuma ka kama, to ba abin da za mu ce sai godiya, alhamdulillah. Kamar yadda Muhammad Sani Rigacikun shi ma ya bayani cewa yanzu haka ya kama wannan tasha tamu, kamar yadda aka bayani shi ma yana ci gaba da kallo. To babu abin da za mu yi sai godiya ga Allah da kuma sauran masu biye da mu cewa su ma su yi ƙoƙari kamar yadda Muhammad Sani Rigacikun da kuma Malam Mustapha suka samu wannan tasha, to su ma su dage, insha Allahu kowa zai samu wannan tasha kamar yadda aka yi bayani. Assalamu alaikum.
Saƙo na gaba mun samo ne daga bakin Jona Peter, inda ya ce mu ma a nan Numan, Adamawa State, muna samun ku a Nilesat har yanzu.
To Peter Jona, kamar yadda kuka sani ne cewa tauraronmu na Nilesat, Arewa 24 ta tashi daga nan ta koma kan Eutelsat 16A, wato a kan HD decoder. Idan kana kai, idan baka kai yanzu, kai ƙoƙari ka koma kai, saboda akan a kowane lokaci Arewa 24 za ta iya ɗaukewa da kan wannan tauraro na ɗan adam na Nilesat.
Saƙo na gaba mun samu daga bakin Zahara Abba, inda take tambaya tana cewa to ni ma dai a nan Iran a Nilesat nake kama ku, yaya abin yake dan Allah?
Ta Malama Zarawa Abba, gaskiya ko a can Iran ɗin ma duk tashar mu ta tashi da kan tauraron ɗan adam na Nilesat, kuma in ma ba ta ɗauke ba, a kowane lokaci za ta iya ɗaukewa. Shi yasa muka nuna muku tallullukanmu na yadda za a koma kan sabon tauraron ɗan adam na Eutelsat 16A. Ma'ana idan kuka koma kan wannan tauraron ɗan adam ɗin, shine gurinmu na dindindin. A nan Arewa 24 za ta zauna a koda yaushe, a nan za ku kama mu. Mun gode.
Baba Mai Kanti cewa yayi za mu daina ganin ku, kun rage mana wata annashuwa da jin daɗi na rabuwa da ku da ganin tashar yaren Hausa, wato Arewa 24.
Baba Mai Kanti, wato wannan korafi da kai tabbas ya taɓa mu, kuma ba mu ji daɗi ba da aka samu wannan mishkila ta ɗaukewar tashar Arewa 24. To sai dai albishir ɗin da nake son na maka shine wannan tasha ta Arewa 24 ba rabuwa kuka yi da ita ba. Tashar Arewa 24 ci gaba ta samu, kuma tana nan har yanzu, jama'a da dama suna ganin ta. Wato abin da muke son mutane su ƙara fahimta, shi technology ko kuma fasaha kimiyya kusan ƙara samun ci gaba ake a duniya, kuma mu ma muna ƙoƙarin mu jera da zamani. Wato wannan tashi da tashar Arewa 24 ta yi, tana ƙoƙarin ta jera kafaɗa ne da sauran tashoshi na gidajen talabishin da suka samu ɗaukaka a duniya. Muna ƙoƙarin mu kawo muku hoto mai matsanancin inganci fiye da hoton da kuka saba gani a baya. Shine dalilin da ya sa wato muka yi migrating zuwa kan wannan satellite na Eutelsat wanda yake amfani da receiver HD. Duk abin da aka ce HD, ba gwani ne ni a wurin fassara ba, amma dai na san cewa kusan yakan ba da hoto fiye da sauti fiye da receiver da muke amfani da ita a baya. So don haka tashar Arewa har yanzu tana tare da ku, kuma sannan a hankali mutane za su ke ƙara samun bayanai wanda za su sauƙaƙa musu ta yadda za su kama ita ainihin wannan tasha. Mu ma ba ma fatan a ce yau mutane ba sa kallon wannan tasha ta Arewa 24. Da fatan ka gamsu da ɗan bayanin da na yi maka.
Shi ma Muhammad Mu'azu Ahmad cewa yayi na sa frequency na kuma kama Arewa 24 akan high definition receiver.
Kamar yadda muka ji daga bakin Mu'azu Muhammad Ahmad, ya yi amfani da receiver HD ko kuma MPEG 4 receiver, kuma kamar yadda muka bayyana wannan frequency na 10804, shi ya amfani da shi ya yi searching a sat na Eutelsat. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga tashar Arewa 24 ya kama. So abin da ya kamata mutane su dinga la'akari da shi shine frequency da kuma shi ainihin satellite ɗin da wannan signal ɗin yake a kai na Eutelsat 16A.
Shi kuwa Ƙilu Muhammad Kujama daga can ƙaramar hukumar Kujama a garin Kaduna cewa yayi za ku iya kama Arewa 24, tana nan a inda ake kama Africa TV3 da TBC News da Channels da Peace TV da Sunna TV duk a high definition decoder.
So, salamu alaikum. Akilu Muhammad Kujama. Wato maganar da kuke tattaunawa kusan zan iya cewa gaba ɗaya kuna yin ta ne akan bigiro. Ita wannan tasha ta Arewa 24, yanda mutane suke tunanin tana da wahalar kamawa, abin bai kai haka ba. Wato babban sirrin abu na farko shine mafi yawanci mutane suna amfani da tsohuwar receiver da ake amfani da ita, wadda yake ba analog bace ba, digital ce. To amma kasancewar shi signal na Nilesat yanzu baya zuwa Afirka, wannan shine babban dalilin da ya sa aka samu wannan migration na cewa shi signal ɗin da muke samu yanzu na Eutelsat, ita wacce tsohuwar receiver ba ta iya kama shi, sai receiver da ake cewa HD ko kuma MPEG 4. Da zaran ka samu ita ainihin wannan receiver ta HD MPEG 4, kamar yadda aka saba searching, idan kai scrolling kai tracing wato wannan channel ɗin na Eutelsat 16A, kuma ga frequency nan kusan kullum muna bayarwa, wato 10804. Da ka yi searching inda dai ake kama waɗannan channels na su Africa TV, su Sunna TV, a nan ne, ba wani abu ne mai rikitarwa ba. Kuma ma'abuta wannan tasha, kamar yadda muka bayar da nambobi, idan har abin ya zo mutum ta hanyar da ba zai iya fuskanta me ya kamata yi ba, za ku iya kiran ma'aikatanmu na Arewa 24 wanda suka ƙware ta ɓangaren kamo ita ainihin wannan tasha domin su ainihin ɗora ku akan hanyar da ya kamata ku bi domin samun wannan tasha a sauƙaƙe. So da fatan wannan ɗan bayani nawa ya gamsar da ku.